ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo marar misali da kirari su tabbatar wa sarkin sarakuna Allah madaukin sarki, mamallakin kowa da komai, wanda bisa ganin damarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan makaranta, a cikin wannan masallaci Ad-Da'watu wal Irshad, Kurwa Rouge, da yake a cikin wannan anguwa ta Cité Député a cikin wannan gari na Yamai, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai ɗumbin alkhairi na al'imamun Nawawi, Abu Zakariya Yahya ibn Sharf an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Littafin da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau Litinin kenan a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magriba zuwa isha'i. A wannan rana ta Litinin, yau muna 28 ga watan Rabi'un al-Akhir, shekara ta 1447 hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine wuni na 20 daidai ga wata na 10, 2025 meladiya Annabi Isa alaihi salam isa, wanda kuma wannan shine darasinmu na 160 daidai daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah muke roƙo ya muna gamdakatar da faɗin abin da yake shine daidai da kuma aiki da abin da muke faɗa. Allah ya kare mu da kariyarsa. Yan uwa, idan ba su manta ba, muna babi na 54, babu fadlil buka'i min khashyatillahi ta'ala wa shauqan ilayhi, wanda mun karanta ayoyi da suke cikin wannan babi, amma Allah bai ba mu iko shiga gadan-gadan ba cikin hadisai da suke cikin wannan babi, wanda yau insha Allah kai tsaye za mu fada cikin hadisan da suke cikin wannan babi daga hadisi na farko. Amma akwai wata tambaya da aka turo kusan sati 2, na manta da ita, kuma yanzu aka sake maimaito da wannan tambaya. Ɗan uwa yana tambaya, menene bambanci sallar mace da namiji? Menene bambancin sallar mace da namiji? Sallar mace da namiji ba su da wani bambanci. Abubuwan da suke bambanta sallar mace da namiji, abu na farko shine kiran sallah da ta da iqama. Mata ba wajibi ba ne ba su yi kiran sallah da ta da iqama. Amma shurut wal wajibat was sunan wal arkan, dukkaninsu babu bambanci. Duk maganganun da zaka samu na fuqaha'u da suka yi dangane da bambantawa tsakanin sallar mace ko namiji, to waɗannan maganganu babu dalili kansu. Ma fi dalil Ala tafriq bainahuma, babu wani bambanci, babu wani dalili wanda ya zo wanda ya bambanta cewa su mata in za su sallah ga yadda za su yi, su kuma maza in za su sallah ga yadda za su yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, wannan hujja ce. Annabi cewa yi ku yi sallah yadda kuka ga na yi sallah, ku yi sallah yadda kun ga ina yin sallah. Maganar cewa mace in za ta yin tsayuwa ta game ƙawahuwanta, ko in za ta tahiya sujada ta game ƙawahuwanta, ko in za ta yin kaza ba sai ta buɗe hannayenta ba yayin yin sujada, duka waɗannan dalilai maganganu ne da malamai suka yi, babu dalili misqala zarra. Kuma duk wata magana da malami zai kawo cewa mace in za ta yin sallah sai ta yi kaza saɓanin namiji, wallahi babu hujja gare su. Abinda kuma mutum zai kawo wa na dalili bambanci tsakanin sallar mace da namiji, to labudda mutum ya zo dalili. Faman idda'a khilaf al-asl fa alayhi bid dalil. Duk magana da mutum zai kawo, illa ma qama alaihi dalil, sai mutum ya kawo dalilinsa. Yanzu musamman zaka ga mafi yawancin mata in za su yin sallar magariba da sallar isha'i da sallar asuba sai suna karatu a sirce. Kaga mace ba ta bambanta sallar azahar da sallar magariba, har suka ɗauka cewa su mata suna da wata sallah ta daban saɓanin maza. Yadda annabi ya ce maza su yi sallah, haka annabi ya ce mata su yi sallah. So da yawa matayenmu kana ganin an ɗora su kan wata tarbiyya ta al'ada ta gargajiya. Mace in za ta yi sallar magariba ba ka shin karatun ta har abada. In za ta yi sallar isha'i, wane ne ya ce mace in za ta yi sallar isha'i ta yi karatu sirrance a sirce? Yadda Allah ya ce ta harshen manzansa maza su yi sallah kamar yadda annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, to haka su ma mata za su yi sallah kamar yadda annabi ya yi sallah. Annabi shi ke warewa shi ce mata ga yadda za su yi, amma duka maganganun da fuqaha suke yi ma fi dalil, babu wani dalili da ya nuna cewa mace ta yi karatun sallar magariba a sirce, sallar isha'i ta yi karatu a sirce, sallar asuba ta yi karatu a sirce. Wannan babban kuskure ne. Yadda maza suke rungume hannayensu haka mata za su rungume hannuwa. Yadda maza za su yi kabbara haka mata su ma za su yi. Yadda maza za su taya sujada, wani a game kawahuwa, wani wajen sujada a mace hannaye a sa hannuwa kasan ciki, duka waɗannan babu dalilai kansu. Bambancin sallar namiji da mace, mace ba sai ta yi kiran sallah ba sai ta tada ya kama ba. Sannan kuma su kuma mata an ɗora musu wajibi ne gare su su liƙe dukkanin jikinsu in za su yi sallah, sai huska da tahin hannuwa ɗaya za su bari. Huska da tahin hannuwa ɗaya ake so mace ta bari yayin da take yin sallah. Amma babu bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji. Da haka a wannan muke kira da mata, in za ki yin sallar magriba ki yi kira a bayyane raka'o'i biyu na farko, raka'a ta ƙarshe ki yi karatunki asirce. In za ki yin sallar asuba raka'o'i guda biyu karatu ake yi bayyane, ƙira'a mai kyau za ki karanta kamar yadda kika ji liman na karatu ko mijin kina karatu yana sallah. Amma sai ka iska mace ta rungume hannuwa gungun gungun gungun, babu karatu babu komi, ba bambanci tsakanin sallar azhar da sallar la'asar da sallar magriba da sallar isha'i, babu bambanci, ba ka jin karatunsu. Wannan kuskure ne. Da haka ku karantar da matanku yadda annabi ya ce a yi sallah ga maza haka mata suke yi. Kuma duk wanda ya ce maka mace in za ta yin sallah ga bambanci tsakanin sallar mace da namiji, ya kawo maka hadisi, ya kawo maka dalili daga Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk maganganun nan da fuqaha suka yi wallahi babu dalili kansu, babu hujja. Dalili kuma shine annabi cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Magana ta kare. Da haka mata sai ga an dora su, ita wata ta yi shekara 50 sallar magariba ba ta taba bayyana karatu ba. Wani ne ya ce mace sallar magariba an ce a bayyana kuma annabi na bayyanawa, kuma ku zo kuna asartawa. Ana sallar isha'i raka'o'i biyu karatu bayyane, Ki zo kina asirtawa, waye ce ki asirta? Babu dalili. Allah ka kare mu. Shi yasa wani bi mata dole sai an yi kun rinka ƙoƙari kuna karantar da su. Ku rinka ƙoƙari kuna karantar da iyalanku ko da suna zuwa makaranta. Domin akwai wasu makarantun ne da mata ke karatu ƙarƙashin su. Su kankansu waɗanda suke karantar da su ba su samu karatu tatacce ba, nagartacce, daddakakke daga malaman sunna. Sai ka ga mace tana zuwa makaranta, mace ce ƴan uwarta ke karantar da ita, ita kan kanta malamar tana buƙatar a karantar da ita. Mai karantar da su kin in ka ce ta yi ma sallah ko ta yi ma karatu, kurum sai ka iske yara na zuwa makarantu abin da ake karantar da su kurum alkur'ani da huruful hijaiyya. A ce mace ta sarke kurum, ta sarke da ta sarke shikenan kuma ta sarke karatun gaba ɗaya, ba karatun babu, ya tsaya daga nan. A ta karantar da su littafan sira waɗanda rubabbun labarai isra'iliyat, a ta karantar da su, sai ka iske an ce mace malama ce, ita kuma babu abin da ta sani na sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yo mace ko ta yi karatu ma kaga ka kwashi da ita, ba sai ka yi ga mata annabi sallallahu alaihi wa sallam kaga ya kwashi da su uwayen mu ne gaba ɗaya. To bale matan mu yanzu da wani bi sai ka ji ana cewa ta yi karatu, ta yi karatu, ita kuma zero. Sai ka bincike karatun ka iske kurum suna ne. Da haka kalubalen ku maza, ku rinka ƙoƙari kuna bincikar sallolin matanku, ku rinka kuna bincikar karatun iyalanku, ku rinka kuna bincikar wata ranka ce ma matarka zo ki sallar isha'i a gabana in gani. Ya gwadi, ya gwadi i sallar isha'i, kai zamna bisa kujera kana sauraron ta. Ya gwadi zaka cewa ta yi ma ruku'i, ta yi ma karatu, ka ji tana karatun gargajiya a sirce za ta yi ma isha'i ko bayyana za ta yi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai ce ar-rajulu ra'in fi baitihi ko fi ahlihi. Namiji makiyayi ne a cikin iyalansa, sai an tambaye ka. Wa huwa mas'ulun, sai an tambaye ka addinin iyalanka. Kai baka sa matarka makaranta ba, kuma baka bincike karatunta, ko tana karatu bincike karatun da ake musu makaranta. Anya karatun ana yin shi bisa ka'ida, anya ana aiki da karatun. Hadisi na farko cikin wannan babi, babu fadlil buka'i min khashyatillahi ta'ala. Malai ke cewa babi da ke nuni akan falalar kuka saboda jin tsoron Allah da kuma shauƙi na haɗuwa ga Allah madaukakin sarki. Hadisi na farko cikin wannan babi, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala yake cewa qala li an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mini iqra alayya al-qur'an, ya kai Abdullahi dan Mas'ud karanta mini al-qur'ani, karanta mini al-qur'ani, iqra alayya al-qur'an. Yake ce ma Abdullahi dan Mas'ud ka karanta mini al-qur'ani, shine ma'anar iqra alayya al-qur'an. Kaji wani matsayi mai girma da Allah madaukin sarki ya arzuta wannan sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce masa ya karanta masa al-qur'ani. Wannan abun ya ba Ibn Mas'ud da mamaki, yake cewa qultu, sai ni ce ya rasulullah, ya annabin Allah, a aqra'u ko aqra'u alayka alquran ko aqra'u alayka wa alayka unzil? Ma'ana ya ma'aikin Allah, yanzu zan karanta maka alqur'ani alhali kai aka sabkarwa alqur'ani. Shine ma'anar aqra'u. Malumai suke cewa nan ma'anarsa a aqra'u ne, a aqra'u ana kaddara hamza, hamzatul istifham, saboda in ta zo akan fi'ili wanda yake mudari'i ana barin hamza ɗaya sai a cire waccan hamza, hamzatul istifham. Ma'anarsa yadda yake ga ka'ida a aqra'u, a aqra'u yake kasancewa, amma ba za a iya sa hamza duka guda biyu ba, sai a cire guda sai zamanto aqra'u alayka.
Kenan ya ma'aikin Allah, shin yanzu zan karanta maka alkur'ani wa alaika unzil, alhali kai aka saukar wa shi? Ai kai kamata ka karantar da mu shi, ba mu mu karanta maka ba. Qala, sai annabi yake cewa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Yau ina son in sha alqur'anin nan in saurare shi ga wani na, in saurare shi ga wani na. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yau ina son in ji qur'anin nan ga wani wanda ba ni ba. In kullun ni nake karantawa, to yau ina buƙatar wani ya karanta in shi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan babban alkhairi ne, kuma shi ke nuna maka cewa shi musulunci faɗi gare shi, girma gare shi, kowa ya zo ne ya ba da tasa gudunmuwa. In karatu kake karantarwa, ka yi gurin cewa yau Allah shi arzita ka da ɗalibai koko da wasu waɗanda za su tahiya su ma su yayyaɗa wurare na da'awa inda za su karantar da sunar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa kake ganin malaman sunna su babu hasada tare da su. Muna buƙatar a ce nan akwai majalisi, nan akwai kowace kwana, kowane lungu akwai majalisin da ake karantar da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu haka muna da majalis da muke buƙatar mu samu zaratan ɗalibai waɗanda za su tahiya yau a ce ana tafsiri kaza, yau ana karatun hadisi kaza, yau ana karatun lugha wuri kaza, yau ana karatun sira wadda ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri kaza. Muna da wurare da muke buƙatar a samu tatattun ɗalibai. Dan ina karatu yau Litinin, daga cikin ɗalibanmu wani ya zo shi ma ya sa karatu a wannan rana ta Litinin. Wallahi abun alfahari ne gare mu. Ba ma jin kyashi, saboda abu ne da ake so a yada sunna, a karantar da sunna. Mutum guda in ya fahimci sunna tare da kai, wallahi alkhairi ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum guda ya fahimci addini ya shiryu, kamar da yake ce ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya yi a cika ma duniya da jajayen raƙuma. To ku tashi, kalubalen ku matasa, kalubalen ku ɗalibai, ku tashi ku yi karatu. Akwai wurare da ya kamata a karantar da sunna. Kuma daga cikin sa ranaku, kakku yi tsammanin dan muna karatu ranar Litinin ko muna karatu ranar Talata ko Laraba, kowa shi buɗe majalisi ya karantar da abin da ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gari faɗi gare shi, al'umma yawa gare su. Ka a dunkula da'awa wuri guda ya zamanto cewa mun zamanto kamar kihin rijiya. A'a, da'awa ta yadu, sunna ta yadu ko ina a cikin ƙasa. Wallahi ba ma ƙyashi, ba ma hasada. Gurin mu Allah shi ba mu ɗaliban da ɗalibin da zai iya buɗe littafi ya sa karatu alkur'ani ko ya sa hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a anguwarsu ko a wajensu. Shine abun fatan mu. Allah madaukin sarki ya kama wannan lokaci. Duk da cewa ga ɗalibai nan ɗaiɗaiku suna ta buɗe majalis, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kaga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake ce ma Abdullahi dan Mas'ud, yake ce masa inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Kaka zamna kullun kai ne ake ji, kullun kai ne ake ji, kullun kai ne ake ji. Annabi sai ce yau ina son in saurari karatun nan da wani, da wani na wani wanda ba ni ba. Cancanta ake so. To annabi ya ƙara magana. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa faqara'tu alaihi suratan nisa'i. Yake cewa sai ni kamo ai suratul nisa'i, sai ni karanta ma annabi sallallahu alaihi wasallam suratul nisa'i tiriyan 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 tiriyan. Yake cewa hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, har sai da nazo zuwa wannan aya da take cikin suratul nisa'i, aya ta 41. Allah na cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kadiba aya ta farko, aya ta biyu, sai da Abdullahi dan Mas'ud ya karanta aya 41 tun daga suratul nisa'i har zuwa aya ta 41. Yace sai da nazo ƙarƙashin wannan aya, Allah na cewa fa kaifa, yaya al'amari zai kasancewa, ai ma'ana fa kaifa yakulu halun nas, yaya halin mutane zai kasance ran tashin kiyama. Idza ji'ina min kulli umma, idan muka zo mu kowace al'umma bi shahidin, tare da mai ba da shaida kanta. Kowace al'umma muka zo mata da mai mata shaida. Tun daga annabi Adam alaihi salam muka zo mu kowace al'umma da mai mata shaida. Sai Allah ce waje ina bika ala haula'i, kai kuma muka zo da kai ka kasance mai ba da shaida ga waɗannan.
Ala haula'i shahida, ka kasance mai ba da shaida da waɗannan ko ka ba da shaida da waɗancan. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya tana nuna mana cewa ranar tashin kiyama kowane annabi, kowace al'umma za a zo da mai ba da shaida kanta. To malamai sai suke cewa ba tafsiri muke so mu yi ba, kai hidu kan mana lokaci ba shine kuma mahallu shahid na hadisin ba koko na babin da muke karatu kansa. Sai suke cewa nan malum Allah na cewa waji ina bika ala haula'i shahida, sai suke cewa za a zo da annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zama to mai ba da shaida ga wannan annabi, ga wannan al'ummarsa, tun daga farkon bayyanar annabi Muhammad da awarsa ta annabta har zuwa ƙarshen duniya, zai ba da shaida ga al'ummarsa shi kadai. Akwai malaman da ke cewa a'a, annabi ma zai ba da shaida da sauran al'ummomi na duniya ma gaba ɗaya, tunda annabi Muhammad ya ba mu labari cewa ranar tashin kiyama idan aka zo da sauran annabawa za su ƙaryatar da mujrimai, za su ƙaryatar da annabawan da suka ce lalle sun zo sun yi da'awa, sun yi kira zuwa ga wannan addinin, amma mutanen nasu za su ƙaryata su ce Allahn baram, mu ba mu gan ku ba, ƙarya kuke yi, ba ku zo kuka yi mana da'awa ba. Haka za su ce, kamar yadda al'umma annabi Nuh alaihi salam, hadisi ya tabbata wanda al-Imam Muslim ya fitar, al'umma annabi Nuh ranar tashin kiyama za su ƙaryata su ce ai annabi Nuh ba su gan shi ba, kuma ƙarya yake bai zo ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Mun sha bayani kansa kai dokan mana tahiya, amma dai daga ƙarshe Allah zai sa al'umma mu za mu zo mu yi tsaye mu ce ya Allah, ya Ubangiji, waɗannan al'umma ƙarya suke yi, ka turo musu annabi Nuh. Mutanen annabi Nuh za su ce kaje 'yan karambani, kaje 'yan shaida, kaka za ku ce ya turo muna manzo alhali bayan shekara dubbai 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 bayan mu wuce ku kuka zo, yaya za ku ba da shaida kanmu? To mu da yake al'umma ce ta ikra, al'umma ce da mun karanta cikin Alkur'ani, Allah ya ce muna wala qad arsalna nuhan ila qaumihi. Za mu buga hujja da wannan aya cewa Allah kai mai gaskiya ne, kuma ka ba da tabbacin cewa ka turo annabi Nuhu zuwa ga al'ummarsa. Hujjar mu kenan da za mu ba da, kaga mutanen ka za su liƙe baki, hujja ta ƙare kenan. To ma'ana yake cewa ina ta karanta wannan aya, ina ta karanta wannan sura a cikin suratul nisa'i, wannan ayoyi sai da na zo da Allah ke cewa fa kaifa, yaya al'amarin mutane zai kasancewa idza ji'na min kulli umma, yayin da muka zo ma kowace al'umma bi shahidin, tare da mai shaida akan ta, waje ina bika haula, kai kuma muka zo akan waɗannan shahida, kana mai ba da shaida gare su. Qala, sai Ibn Mas'ud yake cewa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hasbuka al'an, haka ya ishe ka, ya ishe, ya isa, ya isa yanzu. Hasbuka al'an, ya ishe ka yanzu, ya ishe ka yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin dakatar da shi. Ibn Mas'ud yake cewa faltafattu ilaihi, sai ni waiwayo na kalli annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar faltafattu ilaihi, sai na waiwayo na kalle shi. Fa idza aynahu tadrifan, sai ga idanuwan annabi na malalar da hawaye, idanuwan annabi na malalar da hawaye saboda karatun alkur'ani, saboda karatun alkur'ani, saboda jin tsoron Allah na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na zubar da hawaye. Ko wannan ayar ta sa annabi hawaye na cewa matsayinsa zai zamanto mai ba da shaida ga sauran al'ummomi, ko tsoron Ubangiji ne ya sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tun daga dai farko yake cewa ina karantawa, ina karantawa, ina karantawa, sai da na zo aya ta 41, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi sai ya ce hasbuka al'an, ya isa yanzu, ya ishe ka yanzu, dakata. Yace sai na kalli annabi, fa idza inahu tadrifan, sai ga idanuwa annabi na kuka. Dama babin da muke yi fadlil buka ko fadlul buka'i, babu fadlil buka'i min khashyatillah, kuka saboda jin tsoron Allah. Kaga annabi shine mafi jin tsoron Allah duniya gaba ɗaya. Haka ya ce masa habbansa, ni na fi ku jin tsoron Allah. To kaga karatu na sa mutum kuka. Ai shi yasa ba kowane karatu kuma ke sa kuka ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ba da sallah yake ce ma al'umma cewa ku dibi wanda ya fi sanin alkur'ani, wanda ya iya karatun alkur'ani ya zamanto shine limamin.
Allahu akbar.
Saboda yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara sama shauƙi wajen Ubangiji, yana ɗaya abin da zai ƙara sama tsoron Allah, karatun da kuma khushu'i cikin sallah da kuma tadabbur na ma'an na abubuwan da Alkur'ani ke, saƙon da Alkur'ani ke isarwa, da kuma iya karatun malami mai ba da sallah. Yanzu kana jin tsoron Allah ya ƙara kwantar ma cikin zuciya, kana jin idanuwanka sun zubo da hawaye ba tare da maka shirya ba.
Allahu akbar.
Amma ya ga limami wanda ke karatun Alkur'ani gaya, an gane gayan tuwo ka san yanzu an ga ce ma gaya to gaya ne, ai ci ne, ka san ko sai dai dole ko sai an rubuta idanu.
Na gargajiya.
Amma in ya sha miya, ga man shanu sama ga nama.
Na'am.
Ma'ana mutunan da ya iya karatun Alkur'ani, ya kware wajen iya karatun Alkur'ani, wurin tarqiqi, wurin takhfif, wurin nunu sakina, wajen ya san ahkamut tajwid, qalqala duka ya sani.
Na'am. Allahu akbar.
Kuma gashi yana da murya. Fadala ce, dalika fadlullahi yutihi man yasha.
Insha Allah. Akbar.
Shi yasa wajen ba da sallah Annabi cewa ya adibi wanda ya sani Alkur'ani, wanda ya iya karatu Alkur'ani.
Na'am.
Ai Annabi haka ya ce, zayyinul Qur'an, sai ce bi aswatikum. Haka ake son karatu. Ba kana karatu ba kamar ana buga ganga da laushi.
Za ta yi.
In baka iya karatun Qur'anin ba, ka bari waɗanda sun ka iya sai a sa su su jagoranci.
Na'am.
Saboda ita sallah abu ce da ake so ana karatu a samu khushu'i, a samu natsuwa, kuma mutum na hango ma'anar abin da malam ke hodi, sai kaga malam zai yi dogon karatu ba tare da ka damu ba.
Gaskiya.
Amma ana karatu ana kuskure, wurin mutum bai sani wurin tsayawa, wurin waƙafi bai sani ba, karatu gashi dai ga kamarsa.
Na'am.
Wani wuri ma mutum ya sa fataha inda babu fataha, ya sa shadda inda babu shadda, ya sa inda ke da iqlab babu iqlab, babu abin da ya gashi nan dai babu kamarsa. Na dan bid'a in kaya mai magana kan tajawidi sai ya ce ai tajawidi bid'a ne, saboda bai iya ba.
La hawla wala quwwata.
Saboda tajawidi na da wahalar koyo ko?
Gaskiya.
Ai yana ɗaya daga cikin maddodi guda biyu masu ba ɗalibai wahala, ɓangaren tajawidi da ɓangaren nahawu.
Na'am.
Kuma abubuwa ne waɗanda in ba ka maida musu hankali ba daga farko zuwa ƙarshe, ka bai da hankali, kana kula, kana yawan tambayoyi, kana ƙoƙarin tsabbaka abun, to abu ne wanda dan ka fara ko ana yi gaban ka sai kai ta ganin baka gane komi.
Na'am.
Baka ai zai baka gane komi, sai kai ta ganin kamar gwaranci ne ake yi, baka fahimta. Sai abun da ka bashi muhimmanci ƙwarai. Sai ka ji ana wai tajawidin ga wai wajibi ne malam, saboda wayar da gare shi.
Gaskiya.
Saboda kowane wuri sai ka samu akwai tambayoyi guda huɗu ko guda uku da amsoshinsu. Yanzu in ka zo ɓangaren al-idhar, ma ma'anar al-idhar? Sai a ce ma ma'anar al-idhar lughatan, a baka amsa, wasilahan, a baka amsa, kuma a baka huruf ɗin shi, kam hurufuhu, a baka huruf ɗin shi, kuma sai a baka amthila.
Na'am. Allahu akbar.
Amthila misalin ga to waɗanda duk ko ina sai ka iske tambaya guda huɗu da amsa guda huɗu. Dan ka fahimci ɗaya baka fahimci ɗaya ba, zero.
Allahu akbar.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan yana nuna maka Abdullahi dan Mas'ud ya iya karatu Alqur'ani.
Na'am. Masha Allah.
Da gina ta yi tashi kai bai san inda zai sarowa ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da zai yi ci kai yayi da nan. Amma da yake ya iya, ya iya, ya karanta, kuma ga su dama sun san ma'anu, kuma a aikace sai aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zubar da hawaye.
Akbar.
Sai ka ce ni warshi na ni ai mu yan warshiya ne. To ai warshi ita ta yi wahala. Duk wanda ya san ka'ida ta karatu Alkur'ani, warshi ta yi Hafs wahala.
Komawar Gaskiya.
Amma sai ka ji mutum na buga warshi, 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 warshi ta ni warshi ta ko radi ni ai ba yi karatun larabcin nan ba, ba yi karatun zamani.
Eh.
Allah na cewa Qur'anan arabiyya, ba da zamanci aka sauka da Alkur'ani ba, ba da Hausa aka sauka da larabci.
وغير
Da haka dole da larabci zaka yi shi, da larabci zaka yi shi.
Allahu akbar. Na'am. Alhamdulillah.
To wannan aya ta sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko wannan karatun na Abdullahi dan Mas'ud ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuka. Allah ka sa mu kuka saboda jin tsoronka.
Amin.
Hadisi na biyu, Malik ya cewa an Anas radiyallahu anhu, hadisi daga Anas dan Malik, yardar Allah ta tabbata a gare shi.
Allahumma amin.
Qala, yake cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Khutbatan, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi khutuba, wata irin khutuba, sai zo da nikira khutbatun. Annabi yayi wata irin khutuba, yake cewa ma sami'tu mithlaha qattun, ban taba jin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata irin khutuba ba kamar wannan, ban taba jin khutuba da dai ba irin wannan da Annabi ya muna a wannan rana. Ko menene dalili? Faqala, sai ci gaba da cewa mi Annabi ya ce? Annabi yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila, sai ce wala bakaitum kathira.
أكبر.
Annabi ya ce wallahi da kun san abin da ni na sani, Annabi ya ce la dhahiktum qalila, da dariya ku tayi kaɗan, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, da kukan ku yayi yawa. Inda kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani yake gani, da dariya ku kalilance a duniya, da kukan ku ya yawa a cikin duniya, da kuka za ku ta yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce masa habbansa. Yana cikin khutuba ne Annabi ke ba da labari. Shi yasa ai Anas yake cewa Annabi yayi wata irin khutuba, ya ce ma sami'tu mithlaha qattun, ban taba jin irin wannan khutuba ba da dai, saboda khutuba ce da ta sa sahabbai kuka. Annabi na faɗin wannan magana, qala, sai yake cewa faghatta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, sai kurum sahabban Annabi suka dukar da suka rufe huskokinsu, shine ma'ana faghatta, suka rufe huskokinsu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walahum khaninun, kurum suna nishi, suna kuka. Hanin shine irin kukan da bai da sauti, ba irin kukan mata ba, yuni da wayo kenan, koko a ga hawaye. A hanin kamar suna irin yadda in kuna doki yana wannan haniniya, haniniya doki yake yi, haka suke ci jijjiga, suna jijjiga, suna kamar nishi, shine hanin, suna shashsheka ta kuka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma sahabbansu wannan magana, sahabbansa wannan magana, kurum sai suka duke kawunansu, suka liƙe fuskokinsu, suna hanin, suna kuka. Muttafaqun alaihi. Hadisi ne wanda al-Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar.
فغطى.
Eh.
فغطى.
Eh, shine ma'ana faqatta, suka liƙe fuskokinsu, suka liƙe fuskokin, ko ka sa shi ya zamanto suka duke kawunansu ƙasa, suka duke kawunansu, suka sa kamar wani abun nan za su, kamar suna son su yi kukansu ne a ɓoye ba tare da sun bayyana ba ko an ga huskokinsu. Suka duke kawukansu, suka mai da huskokinsu ƙasa, ko ka sa shi faghatta, suka lulluɓe huskokinsu da wani abun ruhewa, suka za kasance suna masu kuka, suna gurnani, suna haniniya ta kuka, saboda jin tsoron abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa musu. Kuma wannan shi ke faɗa maka, shi ke nuna maka sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mabiya ne, suna jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faɗa musu, abin da Annabi ya faɗa musu suna gaskanta shi. Saboda Annabi ya ce musu lau da a ce kun san, lau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, da kuna ganin abin da nake gani, da kun san abin da na sani, da dare ku kadanci. Saboda shi Annabi ya san abubuwa masu yawa da sahabbai ba sani ba.
نعم.
Annabi an yi Isra'i da Mi'raji da shi, an nuna masa yan wuta, an nuna masa yan aljanna, ana nuna masa irin azabar da ake ma mutane da suke cikin kabari waɗanda suka kan gare ma Ubangiji, ana nuna masa abubuwan da ke faruwa a cikin gidan aljanna. Mutum ya mutu, Annabi ya tabbatar da cewa dan wuta ne ko dan aljanna ne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake da ilmul yaqin, ilimi wanda yake tabbatacce, shina gani abin da mu ba mu gani ba, yana da masanin abin da mu ba mu sani ba, sai dai mu gaskanta.
الله أكبر.
To kaga da Annabi ya ba su labarin wannan, kaga sai suka gaskanta abin da Annabi ya gwani, har kuma ya zamanto wannan maganar da Annabi ya tsoratar da su, sai ga sun kasance suna kuka, suna zubar da hawaye. Wannan ke nuna maka biyayya da gaskanta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ko ya ambata a cikin sahabbansa.
نعم.
Wannan kuma shine kuma ka'ida ta Ahlus sunnati wal jama'a.
نعم.
Ahlus sunna wal jama'a su ma ka'ida su kenan, su ne mabiya Su ne ke ƙoƙarin koyi da abin da annabi ya zo da shi, da kuma ƙoƙari wajen koyi da abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke a kansa.
Na'am.
Kuma su suke nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikakkar soyayya.
Gaskiya.
Domin yanzu yana ɗaya daga cikin abin da 'yan bidi'a suke tugumar Ahlus sunna a kansu ko a kansa, sai su ce ma Ahlus sunna ai Ahlus sunna maƙiya annabi ne.
Na'am.
Kamar sun maida annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu wanda suke kawowa, suke buga hujja da shi cewa wai Ahlus sunna su ne maƙiya annabi, Ahlus sunna ba sa girmama annabi, Ahlus sunna ba sa girmama iyalan annabi. Sai su fake da son annabi sallallahu alaihi wasallam sai su cutar da Ahlus sunna. Yau kai akwai mutunan da ya fi son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam so na haƙiƙa kamar Ahlus sunna?
Babu.
Yau kai dan bid'a, ya zaka gama soyayyar da kake ma annabi da irin soyayyar da Ahlus sunna yake masa? Ai Hausawa suke cewa gani ya kori shi.
Gaskiya.
Kai da ka ga Ahlus sunna, da ka dibi sufarsa, ka san bakin masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam bakin Ahlus sunna ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Wannan da ka gansa, da ka gansa ka ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kadiba Ahlus sunna in za su aure bincike suke yi, ya annabi yayi, ya annabi ya sa wando.
Allahu akbar.
Kana son ka ja wandon ka irin yadda gayu ke ja, amma saboda ƙoƙari da bin abin da annabi ya zo da shi sai ka ginci, ka gunce wandonka, ka bar wandonka nisfu saq, yadda annabi bakin tsakiyar ƙwauro, kai ya wuce ishiyar kafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi
Ga kada har wasu yan bid'a yake ma Ahlus sunna isgili, wasu ce ko yadin ya kare ne.
wasallam.
Ai haka wani malami da aka ce mai haka ya ce wallahi da annabi ya ce su sa dan kamfai dan silip saboda koyi da annabi, wallahi su ma silip za su sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To kai irin wannan kana ce mai makiyin annabi?
A'a wallah.
Kaga ana hokewa ne da son annabi dan a yaudari al'umma, saboda su al'umma an ginar da su annabi annabi. Ko wani mashayi kace ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo cikin hayyacinsa. To yanzu su hoki da son annabi, alhali kuma su ne makiya annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda abin da ke nuna cewa lalle kana son annabi shine aga kana koyi da sunnarsa.
Gaskiya.
Haka Imamu Shafi yake cewa law kana hubbuka sadiqan, sai ce la ata'tahu. Yace li'anna, saboda cewa da a ce son da kake ma annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske ne, da da'a za ka yi masa. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu, sai ce muti'u. Saboda wanda kake so da'a za ka yi masa, biyayya za ka yi masa, koyi za ka yi da shi.
Gaskiya.
To amma yanzu ka diba tarkanin da ake sha kurum, sai kaga an kago ma Ahlus sunna sharri, an kago mai wani munahuci a ce yayi ma annabi kaza. To mabiya inda suna da hankali za su gane cewa wannan magana ta ƙarya ce. Kai da ya dibi kamar ka baka da kama da sunnar annabi, in an dibi iyalanka ba su da kama da abin da annabi ya zo da shi, in an dibi tahiyarka, in an dibi shigarka, an dibi kayanka, an dibi yadda kake mu'amala, ba annabi yayi gabas kai kayan ba. Amma wai kai zaka zuwa ka ce ma wani wai shine makiyin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba soyayyar annabin bace, a'a wata manufa ce ake so a cimma. In kana so ka cimma wata manufa sai ka ce ai Ahlus sunna sun ce ma annabi kaza. So kakalo wata magana ko cikin kuskure mutum ya faɗe ta, ko kariya mutum ke so ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji mutum ya hoke da wannan maganar wai ai wani makiyan annabi ne, Ahlus sunna makiyan annabi ne. Saboda kowa na son dama annabi ya so shi, kowa na son annabi. Ban mantawa nan wata shekara da an kai abin da aka yi na rikice-rikicen nan na abin da har ya kawo 'yan tashin hankali, an kai ta ƙone lokacin da aka yi abin nan na Charlie.
Na'am.
Wata zanga-zanga da aka yi wai saboda kishin annabi, an yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam batanci a ƙasar Faransa. Yau saboda wannan kishin annabi da muka nuna a cikin ƙasa an kai ta zanga-zanga. Wallahi sai da na ga mutunan da Fatiha ma bai iya karantawa ba, bai damu da sallah ba, yana yin sati guda bai sallah ba, amma sunan musulmai gare shi kuma musulmi ne. Yana ɗauke da duci yana kabbara, Allahu akbar mu sai annabi, Allahu akbar mu sai annabi. Saboda an koya mutane son annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau, amma ba wai ka ce kana son annabi ga baki kadai ba.
Ba aiki.
Bale dan bid'a da son annabin ga baki ne, ga sunnar da ya kamata ka tsaida ta annabin ba ka tsaida ta ba, sai dai ga baki.
Gaskiya.
Da kuma matayensu karuwai waɗanda suke zama suna waƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna cewa wai ana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bi galibin su duka karuwai ne. To kashi waɗanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, Annabi na faɗa musu wannan magana, sai aka ga sun ka rushe da kuka, suna kuka, suna nishi, suna shisheka, suka liƙe fuskokinsu suna masu kuka, suna gurnani saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su. To kuma kaga ana so mutum ya yawaita kuka saboda jin tsoron Allah. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila, da dare ku tayi kada. Kaga yawan dariya yana ɗaya daga cikin abin da ke bushe zukata, yawan dariya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rayuwarsa bai taba kyalkacewa da dariya ba, sai dai aga Annabi ya murmushi, saboda shi ya san abin da ke gaban mu, ya san abin da za mu tinkara, ya san yawma tubla sara'ir, ya san abin da zai faru a cikin kabari, ya san lokacin da za a tsallake sarari, ya san abin da ke gaban al'ummarsa. Ina mutum ya ga dariya? Shi yasa ko an yi abin dariya sai dai aga Annabi ya murmushi. Amma wani ya fara dariya har da kuka yake yi, har da hawaye, hawayen dariya saboda ta yi daɗi. Kaga ga wani na ya fara da ka samu dace. Mahallu shahid, sai aka ga sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun duke kansu, sun rufe huskokinsu, suna masu dare, suna masu kuka, suna masu nishi na kuka. Muttafaqun alaihi. Malaka cewa wa sabaqa bayanuhu fi babil khawfi. Malaka cewa bayanin wannan hadisi ya gabata a cikin babul khawf. Mun yi karatun wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi daga Abu Hurairah, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa la yalijun nar rajulun baka min khashyati Allah ta'ala. Ba zai taba shiga wuta ba, ba zai taba biyawa cikin wuta ba mutunan da baka min khashyati Allah, kurum yayi kuka saboda jin tsoron Allah. Ba zai taba shiga wuta ba duk wanda yayi kuka saboda jin tsoron Allah. To, ga wata gara basa. Duk wanda ya yi kuka saboda jin tsoron Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yalijun nara, ba zai shiga wuta ba. Sai Annabi yake cewa wa rajul, na'am, hatta ya'uda al-labanu fi ad-dar'i, har sai in an iya mai da nono cikin hantsarsa, har sai an iya mai da nono cikin hantsarsa. Wanda ya tatso nono daga cikin hantsa ta dabba da ake tatso nono, yadda ba zai iya mai da wannan nonon cikin hantsan dabban nan da ya tatso ba, to haka duk mutumin da ya yi kuka saboda Allah ba zai shiga wuta ba. Kamar yadda kaga wanda in ya tatso nono ba zai iya mai da shi ba inda ya tatso shi, to haka duk wanda ya yi kuka saboda jin tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Ka san in an tatso nono ko ka iya mai da shi inda ya hito, amma ka iya hito ko, amma mai da shi dai, mai da shi bai komowa, bai komowa. Ko allura ka ɗauko sai dai ka halaka wannan dabbar, ba za ka iya mai da shi ba, saboda hanyar da ya to in ka so ka allura ba tabbat ba ne ba ta bi ta wannan ƙofar, kuma baka san cikin jijiyoyin da ya to ba. Allura in ka soka ta baka san cikin wace jijiya za ka ba. To yadda nono yake da wahalar komawa ko ba zai taba komawa ba cikin dabbar da aka tatso, to haka duk wanda ya kuka saboda jin tsoron Allah ba zai shiga wuta ba daga cikin musulmai.
Ko da akwai haƙƙin mutane a kan.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dai zahiri ya yi nuni akai, ko da akwai haƙƙin mutane a kanka, su haƙƙin mutane magana wadda take mafi inganci, haƙƙin mutane Allah ba zai yafe shi ba. Haƙƙin mutane Allah ba zai taɓa yafe haƙƙin mutane ba. In ka ci amanar wani, ko ka ci dukiyarsa, ko ka yi gibarsa, ko ka yi ƙaryarsa, ko ka mai ƙazahi, ko ka mai sharri, ka ci haƙƙinsa. Ranar tashin kiyama Annabi cewa ya hatta dabbar da ta tinni wata dabba ƴan uwar ta marar ƙaho, wannan dabbar ranar tashin kiyama sai an yi musu hisabi, sai an hidda mata haƙƙinta. Dabba wanda ba ta da hankali, To ina ɗan adam mai cikakken hankali da zai cutar ɗan uwansa? Shine min babu aula a hiddo haƙƙinsa a biya sa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin kiyama abubuwan da za a fara yi shine haƙoƙ da suke tsakaninmu. Na ci haƙƙin wani, na yi gibarsa, na yi mai ƙarya, na yi mai ƙazahi bayansa. Abin da ke faruwa cikin al'umma yanzu, ba malamai ba, ba waɗanda suke ɗalibai ba, ba waɗanda suke mazamna farar hula ba. To za a hidda ma mutum haƙƙinsa. Sai dai abunda za mu iya ɗauka shi ne, ba mamaki Allah maɗaukin sarki ya lulluɓe sa da rahamarsa, ko da an hiddo haƙoƙin bayan Allah an biya su, Allah saboda hikimarsa da rahamarsa gaba wannan shi ƙara mishi wata lada, domin Allah fa'alu lima yuridu ne, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Allah na shahi abin da ya ga dama. In an ga kwashe ma lada gaba ɗaya aka, domin mutunan da zai zubar da hawaye saboda tsoron Allah, abu ne mai wahala ya zama to yana cin haƙƙin bayan Allah. An gane ko? Ko da ya ci haƙƙin bayan Allah, mai kuka saboda su tsoron Allah zai yi ƙoƙari ko ya biya su abin da ya cuce su ko abin da ya musu na haƙoƙinsu, ko ya je neme su gafara. Ai abin da zai sa ka yi kuka saboda jin tsoron Allah, tuno wani abu ne da ka aikata na laifi, shi zai sa ka yi kuka. Tunda ai shi kuka duk guda ne, sai dai sababin sai kan bambanta. In mun kaga kana kuka sai mu ce wane ya yi kuka. To yanzu kuma menene sababin kukan? Wani na kuka saboda an yi mai sata, wani na kuka saboda an ƙwace mai yarinya, wani na kuka saboda jin tsoron Allah, wani na kuka saboda shauki na haɗo shi da Allah. To me yasa ka kuka? To mutumin da zai yi kuka saboda girman Allah, to ka san ko abu ne mai wahala ya ci haƙƙin wani. Ko da shedan ya ɗauke shi, domin ɗan adam kowa ana saban, yana iya saba ma Allah. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Kuma ba wai dan kayi kuka saboda jin tsoron Allah ba shi zai hana ka saba ma Allah ko ka ci haƙƙin wani. Zaka iya ci haƙƙin wani, amma duk mutumin da ke kuka saboda jin tsoron Allah, zaka iske ayyukan alkhairin shi za su yi yawa sama da ayyukansa na sabon Allah. Kuma zaka iske da wahala ya ci haƙƙin wani. Zaka iske ko da ya ci haƙƙin wani, zai ƙoƙari ya neme shi gawara, ko zai ƙara hazaƙa wajen bauta ma Allah saboda ladarsa ta yi yawa sosai. To kaga irin wannan, ai Allah madaukin sarki zai tausaya masa. Allah ya ko da an ci da haƙƙin waɗannan bayan Allah da ya zalunta, to ana kyautata mai zaton Allah zai shiga da shi aljanna inda ya kuka. Hadisi dai gashi nan, babu wani tawili kan hadisi. Duk wanda ya kuka saboda jin tsoron Allah, har abada ba zai shiga wuta ba. Duk wata magana da zaka kawo wa magana ta riga ta gari. Hadisi ne ingantacce, muttafaqun alaihi, bakin inganci kenan. Da an ce ma hadisi wanda ke muttafaqun alaihi, ai magana ta kare, baka da wata magana da zaka kawo. Bale ba ce hadisin hasanun ba ko hasanun li ghairihi, a muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da an ce magana ta riga ta kare, an shi Sidratul Muntaha. An gane ko? Hadisi ne ingantacce. Sai kai ƙoƙari kai kuka saboda tsoron Allah. Sai ke cewa wala, haka ne ko? Wala yajtami'u ghubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama. Haka Annabi ce wala yajtami'u al-ghubar, wala yajtami'u ghubarun. Haka ƙura wadda aka samu fi sabilillahi a cikin hanyar Allah ba za ta taba haɗuwa ba, ba za ta taba haɗuwa ba. Ƙura wadda aka samu a cikin hanyar Allah dan ɗaukaka kalmar Allah ba za ta taɓa haɗuwa ba wa dukhanu jahannama, da hayakin wutar jahannama. Ma'ana wanda ya tai gwagwarmaya dan ɗaukar mar Allah da jihadi da saran kafirai fi sabilillahi a cikin hanyar Allah, ba zai taɓa samu, ba za su taɓa haɗuwa, ƙurar da aka samu a cikin hanyar Allah ba za ta taɓa haɗuwa da hayakin wutar jahannama. Ma'ana duk mutumin da ke da ya jihadi dan ɗaukar mar Allah, shi ma ba zai shiga wuta ba inda ya yi dan Allah. Shine yake cewa ma'anarsa wala yajtami'u ghubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama, ba za su taɓa haɗuwa ba ƙurar da aka samu a cikin hanyar Allah da hayakin wutar jahannama. Shine dukhan.
Kenan hayaki da aka samu, hayakin wuta da wanda ya tafi yaƙi ya ɗauko ƙura, ma'ana aka sara ya sara, aka bige shi ya buga, ba za su taɓa haɗuwa ba da hayakin wutar jahannama. Wannan wasu falaloli ne guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule a cikin wannan hadisi guda.
Na'am.
Wanda ya kuka saboda girman Allah, saboda jin tsoron Allah, ba zai taɓa shiga wuta ba. Haka kuma wanda ya je jihadi ya ɗanɗano ƙura da wahalar da ake samu a cikin jihadi, wannan ƙurar da ya samu ba za su taɓa haɗuwa da hayaƙin wutar jahannama ba.
Allahu Akbar.
Rawahu Tirmidhi. Muna hadisi a shi wancan da muka ce muttafaqun alaihi mun wuce shi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, hadisi na al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi wa qala hadisun hasanun sahih, hadisi ne wanda yake mai kyau ingantacce. Wa anhu qala, haka ad-damir ya'udu ila Abu Huraira, damir yana koma zuwa ga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah subhanahu tabbata gare shi yana cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Annabi yake cewa mutum bakwai Allah zai sa su ƙunarsa ranar da babu wata ƙuna sai ƙunarsa. Wannan hadisi mun karanta shi baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sab'atun, mutum bakwai, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Allah zai shigar da su ƙunarsa yauma, a wannan ranar da la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wata ƙuna sai inuwarsa. To nan malamai suke cewa wace ƙuna ce ƙunarsa da ya ce? Ya ce yawma la dhilla illa dhillu, ranar da babu wata ƙuna sai inuwarsa. To wace ƙuna ce?
Al'arshi.
Al'arshi. Qul hatu burhanakum.
Dalili. Menene dalilin ka?
Mad dalil?
Allahu a'lam.
Wani ya ce ƙuna al'arshi, ina dalili?
Ina dalilin ka?
An samo hadisi wanda ya nuna cewa ƙuna al'arshi ake nufi, amma kuma hadisi ne da'ifi.
Na'am. Allahu Akbar.
Saboda ita ƙuna ita al'arshin Ubangiji, wannan duniya da muke gani, wadda muna ganin ta gata saman nan da muke gani, afwan, sama da muke gani gata nan, da ta ɗaikin ga da muke ganin mu idanu muke iya kai gare ta, duk da cewa ba idanu ba su iya kai sama inda sama take, a muna dai ganin giragizai.
Na'am.
To wannan sama ta ɗai da saman ta ta biyu da saman ta ta uku har zuwa sama ta bakwai,
Na'am.
a game su, ba wai a game su wuri guda ba, a faɗin su a kaga a ce akan misali, ala sabilin misali, a ce faɗin sama ta farko daidai hannun ganawa, sai a ɗauko sama ta biyu ita ma ga faɗinta, sai a jona ta, za su ƙara mi, za su ƙara faɗi ko a ɗauko sama ta bakwai ita ma a ɗora ta, a ɗora ta, ba aza ta sama ba, a ƙara faɗaɗa ta.
Na'am. Na'am.
Guda bakwai nan. Sannan ita ma ƙasa ta farko a ɗauko ta ita ma a ƙara jona ta da sama ta bakwai, an samu takwas.
Allahu Akbar.
A ƙara ɗauko sama ƙasa ta biyu har a ɗauko ita ma ƙasa ta bakwai.
Sha huɗu kenan.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan aka gama su da al'arshin Ubangiji, Annabi ce kamar ka zo cikin kurgumin daji ne ka jefa zobe.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
In an ka daidaita su da al'arshin Ubangiji. Shi yasa Allah ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard.
Wal ard.
To kaga ai al'arshin ba ƙarami ne ba ko?
Allahu Akbar.
Sai an ka ce shi zai yi kuna, ai kaga kowa shiga zai yi ma. An gane ko?
Alhamdulillah.
Kuma an keɓance wannan kuna ne saboda mutum bakwai.
Na'am.
Mutum bakwai.
Na'am.
Magana cewa al'arshin Ubangiji ne, wannan magana rusassa ce.
Allahu Akbar.
Rusassa ce.
Alhamdulillah.
Abinda malamai suka ta a kansa cewa wata ƙuna ce da Allah zai halitta a wannan lokacin saboda mutunan bakwai kinga.
Allah
Allah ne zai halitta wannan ƙuna, halitta ce da Allah zai yi, ƙuna ce kurum da aka keɓance ta saboda mutum bakwai kinga.
Allahu Akbar.
Shi yasa ya ce sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutum bakwai da Allah zai shigar da su ƙunarsa ranar da babu wata ƙuna sai wannan, sai inuwarsa. Wannan lafazin shine ya kawo cece ku ce illa dhill, wannan sai inuwarsa, sai suke ta cewa wace ƙuna ce kenan.
Magana mafi inganci, Allah zai halittar wata kuna saboda mutunan nan bakwai kadai. Halitta ce da Allah zai yi. Amma magana kuna al'arshi ce, wannan magana ce wadda ba ta tabbata ba.
Na'am.
Magana ce mai rauni matuƙa.
Daga yau.
Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa na farko shine imamun adil, shugaba adali. Shugaba adali na farko shi zai fara shiga kuna. Adalci da nashi da wanda ba nashi ba, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba. Babu adawa a musulunci. Ina yan demokaradiyya? Babu adawa a musulunci. Dan ina adawa da kai, ka kulla mini shari ko ka kulla mini makirci ko kai mini wani kazahi ko ka biyo mini da wata musifa saboda adawa. A musulunci babu adawa, babu adawa. Da ka hau, ko da mutum bai ma mubaya'a ba, inda an zama shugaba, to wajibi ne gare shi ma shi ma mubaya'a a musulunci.
Na'am.
Shi yasa musulunci a bai da zanga-zanga ba ko in ba 'yan tawaye ba, khawarij.
Na'am. Na'am.
Musulunci bai yarda zanga-zanga ba. Duk da cewa wata rana mun taɓa tattauna da wani ɗan demokaradiyya, yake cewa ai malam, zamanin Annabi ba ɗaya yake da wanga zamani ba. Su waɗanga 'yan demokaradiyya ne, in ba zanga-zanga an kai musu ba, su ba san an yi ba. A hankalci, a haikamance, in ka saurari magana sai ka ga lalle tana kama hankali, tunda su shugabannin abin da suke jin tsoro zanga-zanga. To amma tun da ku musulmai ne kuma musuluncin ya haramta ta, sai ku bari mana, ba sai kun yi ba. To kuma inda za ka fahimta, ina zanga-zanga ta taba kawo alfanu? Da wahala. Ko da ta kawo alfanun, ta saba ma addini. Duk irin misalin da 'yan bankuna ke badawa, malam, kun ce riban nan ba ta da kyawu, riban nan da abin da ana amsa, in mutum ya kama miliyan beshi ya aje banki, sai a amshi wani ɗan abu a ce za a ƙara mai. In mun ba mutum bashi miliyan 5, sai mu ce shi ka miliyan 5.5 da shika 500 ko da shika ɗari kaza misali. Waɗannan ɗan ƙarin da ya yi, da su ne za mu biyan mai gadi, da su ne za mu biyan kuɗin wuta, da su ne za mu biyan ma'aikata, da su ne za mu sayan bik, da su ne za mu sayan takardun da muke rubutawa, kun mai ashiya ma da shi za mu biya ne.
La hawla wala quwwata illa
Kaga misali hankali ko in ka za ga hankalin ka kai nazari, sai ka ce kai lalle riban nan ta halatta hawa a hankalcewa.
La hawla wala quwwata illa billah.
To amma hankalinsu ya saba ma musulunci.
Gaskiya.
Ba musulunci ya saba ma hankali ba, hankalinsu ne bai kai ba ta su fahimci yadda musulunci ya tsara.
Allahu akbar.
Akwai ka'ida inda sun zo sun tambayi, fasalu ahla dhikri in kuntum, da sun tambayi malamai, da suna ba su tsari wanda za su bi a samu ribat kuma babu riba har a biya ma'aikata.
Gaskiya.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na farko imamu na alimu, shugaba adali mai adalci. Menene adalci? Shugaba wanda yake adali. Adalci shine suke cewa wada'ul umur fi mawadi'i.
Na'am.
A sanya abu ko ina inda ya dace, inda ya dace. Ka aza komi, ka kiyaye haƙoƙin jama'a, ka ɗora dukkan wani inda ya dace ka ɗora shi. To duk wanda ya haka, ranar tashin kiyama zai samu, amma abu ne mai wahala. Ba ka sanin adalcin Nana da wahala sai ka samu shugabanci. Ko in kana da mata biyu ko uku.
Allahu akbar.
Biyu gare ka. Kaji tuna asiri ya ce ko dai ba, ce ko dai ba ku da kai ba a ƙara fallasa ka. To Allah shi kawo su masu albarka. Na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wa shabun nasha fi ibadatillahi, da kuma matashi wanda ya taso yana bautar Allah. Matashi wanda ya taso cikin fi ibadatillahi, cikin bautar Allah.
Na'am.
Tun yana matashi bautar Allah yake yi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda za a sa cikin unar al'arshin Ubangiji. Kaga mun saba ko ni ma na ce una al'arshi. Wa ya ce una al'arshin ce? Mun saba ne.
Gaskiya.
Ranar da Allah zai sa su cikin unarsa, mutum cikin mutum bakwai nan akwai matashi wanda ya taso cikin bautar Allah. To kaga wannan kuma gare ku matasa, kakkashi tsegumin dukkan wani mai tsegumi kan cewa ka taso kana matashi ka bar gemi, babanka bai da gemi, kai ka aza gemi, kai ka mai da kanka rayuwa tunkuɗe, ana wayewa kai baka waye ba.
Na'am.
Duk maganganun da za su faɗa ma, su ma wata rana za su gane cewa lalle ka samu babban rabon da su ba su samu.
Allahu Akbar.
Ka biyo ka wuce ana dariyarka, ga an aza fada, an aza shayi, an aza shisha, kai ka rungumo littafi ka zo masallaci.
Akbar.
Wallahi akwai ranar da za ka yi musu dariya. Irji'u wara'akum faltamisu.
Nura.
Ranar da zaka ce ku koma baya, bayan na aikata duniya can ne da kun kai ta mini dariya kin nan na ɗauko littafi, kai matashi dan shekara 20 ka mai da kanka tsoho.
Akbar.
Matasa, wannan gare ku, ku riƙe bautar Allah. Wallahi in ka taso tun kana matashi kana bautar Allah, ranar tashin kiyama za ka samu ƙunar al'arshi, ma'ana za ka samu ƙunar Ubangiji ranar da babu wata ƙuna sai wannan ƙuna. Ka san kuma wanda ya shiga wannan ƙuna ko ai suka ce Alhamis mai kyau ko Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Wanda ya shiga ƙuna al'arshi, ka san ko ba mu sashi aljanna ba dai kai tsaye yana bisa hanya aljanna. Ba ka ganin mutum cikin ƙunar Ubangiji ka gane shi wata kuma.
Gaskiya, gaskiya.
Eh, a ɗanɗana ma daɗi kuma sannan ranar tashin kiyama babu yaudara.
Allahu akbar.
Daɗi za ka farawa da shi kuma cikin daɗi za ka ganewa.
Allahu akbar.
Shi yasa matasa ku taso da bautar Allah. Duk wani mai faɗa ma dan irin wannan maganganun za ka same su har cikin gidanku. Wata rana tsoho ko tsohuwa ma zai ce ma haka nan, saboda yadda aka ga ka rungume littafi, yadda aka ga a ce ga abokan can suna ta kaza, ga abokan can wani ya rungumo yarinya, wani ya goyi yarinya, wani ga moto gare shi, ana fada, ana hira, ana bilot, ana shan shayi. Akwai ranar da su za su yi nadama in ba su tuba ba, kuma ko sun tuba sun koma ga Allah, kai kai musu rata. An gane ko? Kai musu rata, saboda na gaba gaba shi a gaba har abada, in dai ba ya dawo baya ba.
Gaskiya.
Ko ranar tashin kiyama an samu shiga gidan aljanna, darajat ne a gidan aljanna.
Akbar.
Daidai kudinka daidai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa shabun na shafi ibadatillahi, matasin da ya taso cikin bautar Allah, shi ma ranar tashin kiyama zai shiga una al'arshi, zai shiga unar Ubangiji ranar da babu wata wannan una sai wannan. Da aka shi yasa kake ganin ko ina matasa ne ga sunan, sai tsoyi ɗaiɗaiku waɗanda Allah shi musu rahama, Allah shi gafarta musu ya samu rayuwarsu albarka. Ga kunan duk ku ne yanzu, kuma shi ke sa a gane cewa lalle musulunci na samun ɗaukaka. Kaga matasa a sahun gaba, kaga matasa a gaba gaba. Ku tashi da karatu kuma ku tashi da neman kuɗi da dukiya ta halal, saboda muna buƙatar a ce matasa sun tashi suna ma karatu, cikakken karatu kuma a ƙarƙashin malaman sunna, kuma sannan su tashi wajen neman dukiya ta halal, saboda addini sai da dukiya. Duk kadiba tarihin rayuwar su Imam Bukhari, rayuwar su Imam Muslim, malamai ne kuma kamshakan masu kuɗi ne, 'yan kasuwa ne. Imam Muslim shago gare shi, tuwa yake sai da kuɗi. A tashi a nemi kuɗi na halal.
Na'am.
Kuma kak ku bari su hana ku zuwa makaranta, kak ku bari su lokacin neman su a neme su, kuma lokacin zuwa karatu liƙe kamo hanya ka zo majalisi ka ɗauki karatu. Neman kuɗi bai karewa, sai dai kai ka kare ka bar shi, amma kai kana karewa.
Gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da matashin da ya taso cikin bautar Allah. Mu ƙara guda, lokaci na tayya ko ya ƙare ma?
Kammala shi ko?
Yana kammalwa. Sai ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, da mutunan da rayuwarsa take rataye ga masallaci, mutunan da rayuwarsa tana rataye ga masallaci. Malamai sai suka yi maganganu daban-daban, menene ma'anar wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, zuciyarsa tana rataye da masallaci? Ma'ana malamai wasu ke cewa duk lokacin sallah, kahin a ce ma lokacin sallah, yana tunanin lokacin, yana tunanin halartuwa masallaci. Mutum ne wanda zuciyarsa kurum ko da yaushe masallaci zuciyarsa take tuna masa. Wasu ke cewa a'a, mutum ne wanda ya mai da rayuwarsa ko da yaushe tana zuwa masallaci ɗaukar darasi, ina ake karatun hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu ya je, ina ne ake karatun Alkur'ani ya samu ya je. Rayuwarsa ne ko da yaushe ya tattara ta ga masallaci, zuciyarsa kurum masallaci ce. Kaga nan ma kana iya shiga matashi, latizo ma yana iya shiga, ita ma tana iya shiga. Shi yasa wani cikin bakon ga zaka same shi zai iya shiga ko ina. Allah ka sa ina ciki.
Amin.
Har da ku kuma.
Amin.
To ko ba biyar dai ko huɗu, ko biyar ko huɗu mu samu, amma kaka tsaya akan guda. Eh, in za ka sha ka sha ta dubu ko, amma ba wacce a wani, a gane ko ba wacce ba. In za ka yin kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in za ku nema aljanna ku nemi jannatul firdaus. Eh, to in za ka roƙo, roƙi duka, roƙi duka. To in baka samu bakon gaba da ba, yi ƙoƙari samu huɗu ko ka samu biyar ko kadda ya zama to cikin bakon gaba ka leka ko ina ba, in kai haka kai hasara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa rajulun, da mutunan da qalbuhu mu'allaqun fil masajid, zuciyarsa tara ta yi ga masallaci. Wa rajulani tahabba fillahi, da mutum biyu waɗanda suka so juna saboda Allah, ijtama'a alai, sun haɗu ne saboda Allah kurum, wa tafarraqa alai, kuma saboda Allah suka rabu. Ma'ana mun zo majalisi muna son juna, muna ƙaunar juna saboda wa? Saboda Allah. Ijtama'a alai, haɗo su saboda Allah ne. Sun kawo komiti saboda yi aikin Allah hidima suka haɗu. Sun zo masallaci, me ya haɗa mu a nan? Saboda Allah muka haɗu. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, kuma yanzu da an jima aka yi sallar isha aka ƙara karatu alqur'ani kuma sai mu rarrabu. Mu ya raba mu? Saboda cikin hanyar Allah kowa ya kama gaban shi. Shine ma'anar wa tafarraqa, suka rabu. Mu ya raba su? Hanyar Allah ta raba su. Mu ya haɗa su? Saboda Allah. To kaga nan ma kai ƙoƙari ka samu wata malaka da zaka lakewa cikin wanga na ukun ka. Yi ƙoƙari shige. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rajulani, da mutum biyu, tahabba fillahi, suka so juna saboda Allah, ijtama'a alaihi, abin da ya hada su saboda Allah ya hada su. Wani ba zabar ne, wani ba haushe ne, wani ba are ne, wani ba adari ne, wani buzu ne, wani bihillaci ne, amma an haɗe an ɗumke wuri guda ba ma ka gane wani wani ne. Ni ya hada su? Aikin Allah, saboda Allah. Dama Allah ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Waɗanda suka so junan saboda Allah, aikin Allah ya hada su kuma aikin Allah ya raba su. Wa rajulun da'atuhum ra'atun dhatu mansibin, da mutunan da namijin da da'atuhum ra'atun, wata mace ta kira shi, ma'ana ta nemi ya lalata da shi, zatu mansibin, wadda take ma'abuciya matsayi, wa jamalin, kuma ma'abuciya kyau, ga matsayi ga kyau, ta nemi yayi zina da ita. Fa qala inni akhafu Allah, ya ce ni ina jin tsoron Allah. Abu ne mai wahala, saboda an kawo wasu abubuwa guda biyu waɗanda za su iya jan kowa in ba mai jin tsoron Allah bai afkawa cikin zina. Na farko Annabi ya ce za tu mansibin, ma'abuciya matsayi. Matsayi shi kaɗai, mace mai matsayi, mai babban matsayi, ɗiyar sarki, ɗiyar shugaban ƙasa, ko ita ce ma ministar ƙin, ta nemi ka yi lalata da ita, ko da ba ta da kyawu, saboda matsayinta za ka iya yi. Haka kuma ma'abuciya kyau, ga kyau, ta nemi ka yi zina da ita, ita ta neme ka. Malumai suke cewa dalilin da ya sa Annabi ya kawo namiji nan bai kawo mace ba. Haka dukkan abin da aka ambata nan su ma mata suna iya shiga ciki. Ana ambatar maza ne, ba wai ana keɓance mata ba. To a nan malumai suke cewa dalilin da ya sa Allah ya kawo namiji, saboda su maza bisa ga halitta ta ɗiyan Adam da Allah ya halicci na Adam sun yi mata sha'awa. Yadda namiji yake da ƙarfin sha'awa ya yi mace. An ka ce ya yi, ana nufin mafi yawanci kusan 90% a cikin maza za ka iska sun yi mata sha'awa. Ana samun ɗaiɗaiku daga mata waɗanda za su iya namiji sha'awa, amma maza su an kai sani sha'awa su ta yi tsanani sama da ta. Shi yasa Allah ya ba mata, ya ba maza dama su aure mace huɗu. An gane ko? Shi yasa aka ba su dama su aure mace huɗu. Mace ita ba a bata dama ta zama da namiji huɗu. To sai aka ce saboda sha'awar nan da suke da, ga mace mai matsayi kuma mai kyawu, abubuwa guda biyu suka tattare ta. Ta nemi ka yi zina da ita, sai ka ce inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, wallahi ba ni. In an karanta tana yiwa kace abin mai dan sauƙi sauƙi ne, amma sai ga aiki. Wani ho mace ce za ta bashi hannu, wai kuma ya yi hannu shike yi. Mace ta turo mai hannu sa ba, wai kuma ya yake shi. Wani ya taba turo mini tambaya akan haka. Wallahi malam, hadisin nan da ya ce ka tafi matar da ba taka ba ƙara kwankwasa ma kusa tsakiyar kai, hadisin nan yana ba mu tsoro, amma ni ina jin kumyan yarinya ta muku mini hannu in kumya ta.
Sai ka sha kusoshi sanya kai.
Kuma ya kai sirrin tashin kiyama ke.
To kaga irin wannan abu ne wanda yana da wahala, bale a ce mace ta keɓance da kai ta nemi kai zina da ita, kuma ga ta ta haɗa wasu dalilai guda biyu, ga kyau kuma ga matsayi. Abu ne mai wahala mutum ya ce inni akhafu Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutunan da zai bayar da sadaka har hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya ba da ba. Wannan kinaya ce. Mutunan da ya ba da sadaka ya ɓoye wannan sadakar, hannunsa na hagu bai san mi dama ta ba da ba. Kinaya ce. Ma'ana mutum ne wanda ya ba da kyauta ya yi sadaka, mutane ba san ya ba da ba. Shi ne abin da ake nufi. Ma'ana ka ɓoye ta, saboda shi aikin alkhairi ɓoye shi shine abin da ya kusantowa da ikhlasi. Duk aikin alkhairi bayyana shi yana kusanci zuwa gariya. Duk wanda zaka ganin duk motsinsa sai ya bayyana ma mutane, duk wani aikin alkhairi da yayi sai ya bayyana mutane, to wannan ana ji mishi tsoron afkawa zuwa gariya, afkawa zuwa gariya. Amma ɓoye aiki shi yasa Allah yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, sai ce fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, sai ce inna Allaha bima ta'maluna khabir. Allah ya ce ku ɓoye, in kuka ɓoye, in tukhfu sadaqa, in kuka ɓoye sadaka yayin da za ku ba da, in tubudu sadaqati fa ni'ma hi, in kuka bayyana sadaka yayi, amma sai ce wa in tukhfuha, da za ku ɓoyewa ku ba talakawa, Allah ce shine alkhairi gare ku. Ɓoye aikin alkhairi shi yasa za ganin magabata duk wani aikin alkhairi su ɓoyewa suke yi. To amma mu yanzu ka gani komi sai mun bayyana, komi sai mun bayyana, komi, musamman yanzu kuma waɗanda kafafen watsa labarai. In karatu za ka yi murya mai kyawu sai ka zo ka bayyana ka yaɗa wa mutane. In sadaka za ka yi sai ka zo ka bayyana. In ina ka zo ka yi aikin alkhairi sai ka zo ka bayyana. To irin waɗannan ana ji musu tsoron faɗawa cikin riya. Kai tsaye ba za ka ce riya ce ba, saboda Allah shi ya san abin da a cikin zuciya. Amma ana ji ma mutum tsoro, ana ji ma mutum tsoro. Ni babban ma abin da zai bani mamaki, wai mutumin da zai zuwa yana karatu cikin sallah, liman wai shi kawo makai ne kamera shi na karatu cikin sallah yana da komai ba harami ba da an kasa ko kamera suna yi ana dan gwado, a shine zai zuwa wani ma har kamera ta dan karkace cikin sallah ya zo ya saita ta, yana karatu cikin sallah, ya ƙara wai wannan sallah ƙira'ar da yayi ya tuttura wa mutane. To menene amfani haka? Wace riba za a samu? To ana gudun yaɗa wasu abubuwa, ba komai ake yaɗawa ba. Akwai abu za ka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa suke yi ɓoye. Mutum yayin ibada ɓoye da sace, ka tai kai ibada ka babu wanda zai in mutum zai sadaka ya zo bakin ƙofa shi aje ma, sai ka zo bakin sallah da dare ka iske an aje ma wasu buhunan abin nan. In kyauta ce mutum ya ɗauko haka, ba mai labari ina kusa gare ka in mukama cikin babu wanda ya sani. To Allah ya ce dai in kun bayyana mutane sun gani yayin da zaka ba da kyauta yayi, amma in ka koyi shi alkhairi gare ka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mahallu shahid ga hadisin, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutunan da ya tuna Allah ko ya ambaci Allah khaliyan, yana keɓe a shi dai, fa fadat aynahu, kurum idanun suka zubar da hawaye. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfani mu da shi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Sai idan sati mai zuwa ya kai mu za mu ci gaba da wannan karatu. Abu na ƙarshe, muna miƙa godiya ta musamman musamman ga 'yan kwamiti da ɗaliban wannan makaranta mai albarka a Da'awar wal Irshad, irin ƙoƙarin da suke yi wajen duk lokacin da aka ce ga wani aiki da za a yi, za ka ga sun yi cincirin wajen gabatar da wannan aiki. Wannan satin da ya gabata an yi ayyuka da yawa, buɗe masallaci da aka yi na Juma'a, buɗe wurare da aka yi na alkhairai, da wasu ayyuka da aka gabatar na alkhairai. Muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce muna man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Da haka muna muku godiya, Allah ya sa wannan aikin da kuke yi zama to sai da shiga mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi, mazan ku da mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.